Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa, ko in ce barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin namu, wato Abincinki Kimarki. Kamar ko da yaushe ni ce mai gabatar muku da shi, Fatima Umar Chikaire. So babban dai dalilin da ya sa muke yi muku wannan program din shine muna buƙatar mata su samu ƙarin ilimi wajen samun ilimi, wajen samun ilimin sarrafa abinciccuka nau'uka nau'uka, wadda zai iya ƙara musu martaba a cikin gidajensu. So shi dai mukan ɗauko muku abinci daga waɗansu ƙasashe da kuma namu na nan gargajiya. So kamar dai yau za mu yi muku ɗaya daga cikin abincin da aka fi sani, wato egusi soup. So mutane da dama suna son egusi soup, amma waɗansu kowa da irin yadda dai zan iya ce muku take dafa nata. So yau ina so zan nuna muku yadda nake dafa nawa. So kullum ina ce muku ilimi na harkan abinci kogi ne. So yadda kika iya naki da yadda wata ta iya nata yana da bambanci, amma a koda yaushe ki zauna ki saka hankali ki koyi na wata domin ki samu ƙarin ilimi. Zai iya yiwuwa ki samu abu ɗaya ko biyu ko uku da zaki iya ƙarawa akan naki, sai kiga kafin ki ankara in kika hada da naki ilimin da nata ilimin, sai kiga kin zo kin samu wani ilimi na musamman na daban. So irin shi ne zaki ji daga an taba abincinki sai a soma tunanin ya aka yi wance kika yi kaza, ya taste din naki kaza, ya aka yi naki yake kaza. Duk wannan ilimin da kika tattara kika hada shi guda ɗaya ne ya sa kika zama gwana a wajen dafa wani abu particularly. So za mu wannan ɗin shi, ko kuma bari in nuna muku abubuwan da muke buƙata. So muna da egusi, muna da dakakken egusi, sannan muna da tumatir ɗinmu, tattasanmu da kuma albasa, sannan kuma akwai stockfish, sannan kuma akwai crayfish, sannan wannan ugu, manjanmu, sannan wannan shaki ko in ce toyel ko kuma in ce kayan ciki, sai wannan ɓomo, sai wannan beef ɗinmu ne wato nama, sai wannan kuma stockfish, sorry, dry fish ɗinmu ne. Mun riga da mun wanke shi, mun gyara shi, mun tafasa shi, so shi yasa kuka gan shi ya zama tas-tas hakan nan. Sai kuma gishirinmu da kuma ɗanɗanonmu. So kullum dai ina gaya muku akan in za mu yi abincin namu na gargajiya, ya kamata kullum muna dogewa da akwai attarugu. So akwai, ya kamata muna dogewa mu tsayar da taste ɗin abinci ya zamana in muka ce namu na Hausawa ne, mu riƙe shi na Hausawa ne namu. In kuma muka ce namu nasu na, ko in ce 'yan kudu, sai mu bar shi a nasu na 'yan kudu ne kawai, taste ɗinsa da komai ya zamana daidai irin nasu kawai. Sannan kuma in muka ce continental dish ne kamar na wa'yansu ƙasashe da ba namu ba, wato ƙasashen ƙetare, sai ya zamana mu bar shi a matsayin nasu na 'yan ƙetare ɗin kawai, taste ɗinsu da komai. Shi yasa kullum ina gaya muku akwai nau'ukan abinci da in muka yi shi zan ce muku taste ɗinsa ba iri ɗaya ba ne da irin namu wadda muka saba ci. So kamar yau dai ina so in ƙara jaddada muku akan yau ma ba miyan mu ba ne, so miyan su ne. So za mu iya taste ɗin da duk in kun lura a cikin nan babu wani abun da muke amfani da shi ko curry ko wani abu dai hakan nan. So kuma babu wani daddawa namu ko wani abu, so dai komi nasu ne yau ɗin ma insha Allahu. So za mu soma haɗa naman mu. So wannan tafasasshen ruwanmu ne. Domin mu samu mu rage ɗan lokaci haka na wajen wannan ɗin. Bari in ɗauke wannan haka. So wannan shakinmu ne. Suna kusan ɗaukar lokaci ɗaya ne. Wannan ɓomo. So kullum dai ina gaya muku sun fi mu sanin darajar nama a miya. A tsakani da Allah su suna saka varieties na nama sosai. Zan saka stockfish domin shi stockfish nama ne da kifi ne da ya riga da ya suke busar da shi sosai. So in ba ki tafasa shi sosai ba, gaskiya yana ɗan yin tauri. So na fi son na in ji shi da ɗan laushi sosai, ba ma ɗan laushi ba, na fi son in ji shi da laushi domin wannan ne zai ba shi daman kana ci, kina ci, kina jin taste ɗin shi naman. So shi kuma zai ƙara masa ƙanshi sosai a ciki. So za mu saka gishiri.
So in ɗanɗanon mu ya ji a nan daga nan, ya ji ɗanɗanon mu da gishirin mu tun daga nan, wannan zai fi bamu daman sanin iya abin da za mu saka a cikin miyan daga ƙarshe. Sannan kuma hakan zai sa mu samu daman naman mu ya zama ne yayi zaƙi, yayi taste sosai. Kina cin shi kina ji, don akwai wani lokuta zaki ga mace, ko in ce an tafasa nama, amma kina cin shi sai ki ji shi ba shi da wani taste, kawai zaki ji shi ba shi da ɗanɗano ko ƙalilan a ciki. So wannan ne yasa sai ki saka shi daga cikin, ba ma kamar in zaki yi amfani da shi a ruwan naman ki. So wannan ɗanɗanon mu ne. Yau tun da naman miyan da za mu yi amfani da shi miya ne da yake da zai iya ɗaukan albasa a ciki. So shi yasa zan saka mana albasa yau. In kina so za ki iya bari. So za mu saka mu dafa su tare. So za mu yi using pressure cooker kamar yadda kwanaki muka yi miyan vegetables ɗinmu. So yau ma haka muke so za mu yi amfani da shi. So zan saka ɗan ruwa enough ɗin da zai ji. So kafin nan yana yi, za mu yi markaɗen kayan miyanmu da kuma shi attarugu. Zan wanke mana attarugun shaf shaf. So shi dai miyan nan zaki iya cin shi da pounded yam, zaki iya cin shi da tuwo, duk dai su wani abu, duk wani dai abu da kika sani na swallow zaki iya cin shi. Akwai waɗanda ma na ga suna ci da shinkafa, amma tsakani da Allah ban taɓa gwadawa ba. Gara dai in bashi hakkinsa na ci. Na ɗauko mana attarugunmu ne. So in kina so za ki iya ki jajjaga shi kayan miyan, sai ki yake amfani da shi haka. Ba lallai sai kin yi using blender ba. Mu ma ba wai laushi muke so yayi kaman za mu yi stew ba. Za mu ɗan jajjaga shi ne a cikin blender dai haka. Ina ga bari in bar shi haka, zan zo still zan yi amfani da shi. So wannan attarugunmu ne. Okay, wannan ba shi da ruwa sosai, so ban da matsalan. In kina son attarugu da yawa za ki iya ƙarawa, in mai gida baya so a haƙura, ba dama don su muke abinci. Akwai waɗanda za su ce miki ba sa so, mai gida baya so ana masa amfani da attarugu. Ba matsala, da Allah muna kiyayewa don su muke yi. In kina so za ki iya yin naki zalla. In kika tashi sai ki naki miya daban, ko kuma ki yi sauce ɗin attarugun ki ki ajiye musamman don irin haka. Amma dai shi tunda baya so ɗin, mu bar shi a baya so ɗin kawai.
Maza da dama suna complaining din ulcer, ulcer don wa'yansu dalilai, even though matan ma gaskiya suna da matsalan ulcer, amma dai na fi realizing akan mazajen da ba su yi aure ba, ko in ce goraye, sun fi samun matsalan ulcer. Duk mutumin da yake da mata a gida ba shi da matsalan ulcer. Ina da goraye a kusa ko? Tsakani da Allah, gaskiya na yi realizing wannan da jimawa. Daga sun ɗan yi aure sai ki ga mutum ya ɗan yi kumari, ko maganan ulcer ma baya yi, ya ma bari, ya ma manta a rayuwarsa ya taɓa yin ulcer. So amma akwai waɗanda da girman su gaskiya suna da shi har yanzu, so mu ɗan kiyaye. So ban buƙatar ruwa sosai wajen markaɗawa. Ina so zan ɗan ƙara attarugu kaɗan. So za mu saka shi wannan ɗin, za mu soma yi kafin shi miya ya so, shi naman ya yi. So wannan manjanmu ne. Kamar kullum ina gaya muku, su sun fi mu manja mai kyau tsakani da Allah, sannan kuma miyansu da manja ya fi, manjansu ya fi daɗi, ba irin namu ba. So ɗazu na ce muku za mu bar ɗan guntun albasan nan, tunda yau abinci ne da yake ya ba mu daman saka albasa sosai a ciki. Za mu ɗan soya albasa kaɗan. Kafin manjanmu ya ɗan yi zafi. So namanmu yana kan wuta yana tafasa. So ba wani albasa mai yawa na saka ba a ciki. Ya dai ɗan tasar mana da ƙarin ƙanshinsa ne, shine babba. So akwai matan da dama da suke cewa suna son in za su yi shi miyan egusi sun fi so su ga ya ɗan yi bol bol hakan nan. So shi dai yin bol bol ɗin nan kusan zan iya cewa dace ne gaskiya. Wata rana za ki ga ko da wannan crayfish ɗinmu ne nake so za mu ɗan daka shi kafin nan. So ban cika son daka crayfish ɗina yayi irin laushi luɓus ɗin nan ba, shi yasa ban cika bayarwa a wajen su su daka muku su niƙa mun shi ba, domin gaskiya yadda suka ɗauko miki shi haka haka za su juye miki shi a cikin abun niƙawansu, wadda kusan zan iya cewa kafin ki duk wani dotti da ƙura da suwaye da suke ciki gaskiya da yake cikin kifin ba sa zama su tsince miki shi, sai su niƙa miki shi haka sosai, ki zo kiki ci shi ki ji yana miki wani wari hakan nan. So amma in kika dawo gida kika zauna kika tsince kayan ki kika gyara, sai kiga ba shi da matsala. So iya abin da nake so kenan yayi. So za mu juya kayan miyan mu ya ci gaba da yi. So To ɗazu ina faɗa muku akan shi yin wannan, kiga mutane suna ce miki ball ball ɗin da egusi suke so yana yi, kowa da yadda yake yin nashi. Kamar yin ɗazu da muka soma na ce muku shi dai abinci ilimi ne wadda kowa da irin nasa baiwa da fasahan, wadda duk inda kika zauna kika saurara za ki tsinci abu ɗaya ko biyu da wata ta za ta ƙara miki haske akan wannan abu. So ni dai nakan yi nawa method wani daban ne, sannan kuma ba zan iya ce muku garanti, don a harkan abinci gaskiya babu garanti. Za ki iya sai kin gama shirya abinci, kin gama haɗa komi da komi, abin da kika saba yi kullum, sai ki ga rana ɗaya kin yi shi ya ba da ke kawai shi. So a harkan abinci gaskiya babu garanti, kamar yadda babu a harkan kamar tuƙi ne, kamar tuƙin mota ne. A duk lokacin da mutum ya ce miki ya ƙware, ya ƙware ko ta ƙware a harkan tuƙi, gaskiya babu ƙwararre a harkan tuƙi. So shi ma abinci kusan haka zan iya ce miki, ranar da kika je kike tunani za ki yi abu da bajintanki da abin da kika saba yi da hazaƙanki, sai ki je rana ɗaka sai ki ga ya ɗan baki kunya. So shi dai yau ɗin abu yadda zan nuna muku, ina fata ya yi fito ball ball ɗin yadda ni nake so. So wa'yansu sukan saka kwai a ciki don ya ba su wai ya yi wannan dunkule wanda suke so, amma ni gaskiya bana saka kwai a ciki domin kwai ba abin da su suke amfani da shi ba ne. So kayan miyan mu yana soyuwa a nan. So zan nuna muku yadda nake kwaɓa nawa. Akwai ruwan zafi a nan, so nakan buƙaci in yi amfani da ruwan zafi. So wa'yansu sukan soya shi tun daga cikin, me yake da suna, a hakansa. Wata rana nakan soya, wata rana bana soyawa. So yau dai ina so zan nuna muku wani method ne na daban. So nakan ɗan ɗauki shi crayfish ɗin, in ɗan saka kaɗan a cikin shi egusi ɗin, sannan sai in ɗauki ɗan ɗanɗano kaɗan in saka. Sai gishiri. So that in mutum yana cin shi kansa egusi ɗin, zaka ji shi yana da ɗan taste, duk da in muka gama haɗe-haɗen komi da komi zai shiga masa ciki. So nakan ɗan saka ɗan ruwan zafi ƙalilan, ɗan kaɗan nake sakawa. Domin yin hakan ina ba shi daman, tunda ruwan zafi ne, man jikinsa ya ɗan taso, sannan kuma shi magi da gishiri da muka saka a ciki ya ɗan samu daman shiga ciki. So already in kun lura, kun ga yadda ya zama, man shi already ya soma fita, dama egusi yana da mai a jikin shi. So zan ƙara na raba shi ne don kar in je ruwan ya ɗan zarce mini, in zo kuma in yi ta kame-kamen yadda zan ɗaure shi. So shi yasa na bi shi ɗan da hankali. So zan ƙara masa ɗan gishiri, zan ƙara masa ɗan ɗanɗano kaɗan da kuma ruwan zafin ɗazu. So in na yi shi haka, wannan ne yake bani daman in ta saka shi, sai in ɗauke shi kamar jifan ɗan wake in saka shi a ciki. So maybe wa'yansu sun san haka, wa'yansu ba su sani ba, amma dai daga ƙarshe zai zo shi zai narke ɗin dukkansa.
Amma ba wai duka narkewan ba. So ni haka nake yi in samu daman ya ɗan yi bolbol ɗin da nake so. Wayansu su ce suna cin shi, suna jin shi, suna ci, suna jin guda-gudan san, sun fi son shi haka. So duk wannan kowa da yadda take yin nata. Amma dai ni abu ɗaya da bana so, ban so egusi gaskiya in gan shi yayi ruwa kaman miyan ganye, gaskiya bana so. So na ɗan fi so in gan shi da kauri. So kun ga yadda ya zama. So bari mu duba kayan miyan mu. So yanzu za mu jira nama, za mu jira tsantsamewan shi naman, shi ruwan naman, sorry, za mu jira shi tafashen naman mu, sannan kuma za mu jira shi kayan miyan mu ya tsantsame. So insha Allahu za mu je hutu rabin lokaci, in muka dawo za mu nuna muku yadda za mu ci gaba in Allah ya yarda.
Tashar Sunna TV tasha ce ta al'ummar musulmi don faɗakarwa, ilimantarwa da wa'azantarwa bisa Alkur'ani da Sunna don samar mata kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Shirye-shiryen Sunna TV sun ƙunshi darussa da huɗubobi daga masallatai, lakcoci da wa'azuzzuka tare da nusarwa da nishaɗantarwa. Sanya jarinka ta hanyar samarwa Sunna TV kayan aiki irin su na'urorin ɗaukan hoto da na'urori masu ƙwaƙwalwa, motocin zirga-zirga ko kuma sanya kuɗi kai tsaye a asusun ajiyarta. Jaiz Bank, Sunna Global Media, 0001081479 ko Stanbic IBTC Bank, Sunna Global Media, 0006740998. Yi hanzari ka tanadar wa kanka haske a kabarinka da makoma mai kyau a lahirarka ta hanyar sadakar ɓoye. Har ila yau za ka iya taimakawa Sunna TV ta hanyar sanya zakka, sadaka da kuma gudumawa. Ka taimaka don gina rayayyar al'umma musulma ta hanyar taimakawa Sunna TV. Za ka iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobi kamar haka: 08060297292, ko a tura mana saƙo ta hanyar imel sunnatvnigeria@gmail.com. Tsare dukiyarka da haɓaka ta ta hanyar gudumawa ga Sunna TV, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaka tana tunkuɗa musiba tare da yayyafa ruwa ga fushin Ubangiji. Kutuna, sadaka dai mabuɗin alheri ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake dawowa daga cikin hutun rabin lokaci da muka je. So kafin mu tafi dai hutun rabin lokaci, mun rabu da ku a inda muka saka tafashen naman mu. Ga sunan nau'uka guda kusan huɗu. Akwai shaki, akwai beef, akwai nama kenan, jan nama, sannan kuma akwai ɓomo, sannan kuma akwai stockfish. Sannan kuma nan mun saka kayan miyan mu ne da manja muka soma soya shi. So already naman mu ya riga da ya gama yi, so za mu kwashe shi. So kamar da yadda ɗazu nake gaya muku, nake ce muku su sun fi mu sanin darajan nama a miya. Shi yasa in kuka tashi za ku gan su yan bulbul da su hakan nan dai, jikinsu yana ɗan shining, yana waye duka dai, yanayin yadda su suke cin abincinsu ne gaskiya. So za mu dawo kan shi nama. So wannan kayan miyanmu ne. So zan juya ruwan nama. Za mu ƙara wani ruwan naman still. Za mu ɗan ƙara ruwa. So bari mu ɗan bar shi haka. In case in muna da buƙatan ƙara, za mu ƙara. So zan saka nama. So zan taɓa in ji yaya yanayin, muna buƙatan ƙarin ɗanɗano. Sannan bari in bar shi haka domin wannan yana da ɗanɗano a ciki. So dole sai kina yi kina la'akari da me da me kika saka na ɗanɗano, kar ki je ki yanzu inda ba don na tuna na saka wannan ba, sai dai in juye shi, in ƙara gishiri, kuma in aka zo kan nan sai ya yi yawa. So zan saka shi egusi ɗin.
Ina fata ruwan naman ba zai min yawa ba. So zan bar shi ya yi ta ya nuna ne shi a egusi ɗin. So zan saka mana shi a stockfish ɗin, dry fish ɗinmu. Dama already na gaya muku mun riga da mun dafa shi kuma mun wanke shi. So zan bar shi haka. Zai ta turaruwa. So baki buƙatan ki yi ta gauraya shi. Amma akwai waɗansu matan da sai sun soya shi da manja, shi egusi ɗin, sannan sai sun soya shi a cikin manja da kayan miyan, ko kuma su soma shi soya shi egusi da manja ɗin kafin su koma su saka kayan miya da ruwa ɗin sai ya tafasa tare. So duk wadda kika yi duka ɗaya ne. The most important abu shine ki san yadda za ki iya ƙara sarrafa shi daga wani nau'i da kika saba yi zuwa kuma wani nau'i na ko da yaushe na daban. So in kina so ganyenmu, ga ganyenmu a nan. So shi dai baya ɗaukar lokaci sosai gaskiya miyan. So ya danganta da yadda kike ɗaukan. In kina da hanzari a wajen harkan lura da abinci, nan da nan za ki yi abincinki ki gama. Abun da zai ɗauki lokaci kawai sosai sosai shine shi dafa naman kawai. Amma haɗa sauran abubuwan baya ɗaukar lokaci ko kaɗan. Su ba irin miyan mu ba ne da suke da, in misali yanzu kamar in za mu yi miyan kuka ko miyan kuɓewa, tsakani da Allah tana buƙatar ta daɗe akan wuta domin shi daddawa ɗin da citta da zaki saka ya samu ya nuna da kyau kuma ya shiga cikin kayan miyan. So in bai samu dahuwa sosai ba, zaki ji yana ɗan miki kaman ɗan tashi haka ko tashin zuciya haka. Amma su miyan su bai ya buƙatan wannan jimawa sosai ɗin. So muna da ɗan bambanci yadda muke yi. Ban so ya kama ne domin shi yana da matsalan soma kamawa. So za mu saka ganyenmu tare da crayfish. In ba kya son ganye da yawa za ki iya bari, amma kullum ganye shine kusan ƙarin lafiyansa, ko in ce ƙarin abin da yake ƙara mana lafiya a cikin shi kansa miyan. Bari in ɗan ƙara kaɗan. So za ki iya cin shi da swallow, za ki iya cin shi da duk wani abun da kike buƙata haka. Ko da ban taɓa gishiri ba, ina ga ya kamata gishirin ya yi balancing domin shi egusin ya riga da ya narke a cikin miyan. So Bari mu juye shi duka. So kamar kullum ina faɗa muku, baki buƙatar miyan ki wani shi ganyen ki ya jima sosai akan wuta, domin already shi miyan yana da zafi sosai. So sannan kuma tururin shi ganye baya jima akan wuta, nan da nan ya soma dafuwa. So ko da yanzu muka kashe, kafin mu gama serving ɗin shi ya kai ga lokacin ci, zai ƙarisa dafuwansa. So ko yanzu muka kashe ba abun damuwa ba ne. So ina so in nuna muku yadda miyanmu ya zama. Okay. So za ki iya ɗan rage wutan so that shi naman ya, wannan manjan ya ɗan taso, ya ɗan turaro. So kar ya zamana ya irin kama, bai fito ɗin nan ba. In kina so rufewa kawai yanzu haka zaki yi, so that ki ɗan bashi 'yan mintuna, nan da ɗan minti 1, 2 hakan nan, already man gyaɗan yana ta ƙara taso, manjan yana ƙara tasowa. So ina so manjan ya ɗan taso, amma already kamar yadda na faɗa muku, shi yana da matsalan soma kama ƙasan tukunya. So kina da buƙatar ki saka hankali, kar ki saka yana wannan stage ɗin ki kama hanya kin je duba Facebook ko kin je duba WhatsApp ko kuma kin tafi kallon Zee World ko wani abu dai hakan nan, zaki zo ki samu tukunyar miyar ki gaba ɗaya ta babbake, don kina tsaye a wajen ma sai a hankali. So mun riga da mun gama miyan. So ga dai ta nan a cikin tukunya yadda ta yi. So kin ga yadda ta kasance. So in kina so kawai ɗiba za ki yi ko ki saka a kula ko ki saka shi a cikin duk dai mazubin da kike so. In ma pounded yam ɗinki ko me yake da suna, ko tuwonki za ki samu ki ajiye shi, a sa shi a cikin plate, ki sa miyan duka, duk yadda kike so, zaɓin ki ne. So tsakani da Allah kullum ina maimaitawa kuma ina ga kullum zan na faɗi, maza in kuna son matan ku su yi muku abinci mai ƙayatarwa, mai son wannan, sai kun ɗan sake aljihu, domin zai yi wahala mace ta iya zama ta fitar da kuɗinta ta yi wannan miya ɗin ƙasa gaskiya, don miya ce da su in za su yi miyan su miya ce mai tsada. So ba irin namu da ake saka nama ƙwaya ɗaiɗai ɗaiɗai biyu a cikin miya ba. So kusan su za su iya suna yankan kowane loma ɗaya ko me yake da suna, yana tafiya da nama ne. So ba irin namu da muka saba yi ba ne. So ga dai miyan mu wannan satin da muka samu muka yi muku, wato miyan egusi kenan. So insha Allah ku kasance da ni Fatima Umar Chikaire wani sati in Allah ya yarda domin ci gaba da kawo muku nau'uka na abinci kala-kala. So mu huta gajiya, na bar ku lafiya. Ma'assalam.